Ga wani mining wanda yana da matuƙar kyau sosai. Sabo ne aka yi launching ɗinsa, so kuma za su yi launching ɗin shi wannan coin ɗin nasu da wuri ba tare da sun ja lokaci mai tsayi ba, kuma zai fito da daraja sosai. Ba shi da wahalar registration, da zarar ka bi step ɗin za ka ga nan da nan ka yi registration. Kullum za ka dinga shiga kana yin mining ɗin duk bayan 24 hours kullum kenan. So kawai da zarar ka yi click akan link ɗin da na ajiye, zai kawo ka waje kamar haka. Za ka ga inda aka rubuta "Download app now", kawai sai ka taɓa download app. Idan ka taɓa wannan download app now, zai kai ka Play Store kamar haka, zai kawo ka Play Store ɗinka kamar haka. In ya kawo ka Play Store ɗin kamar haka, sai ka taɓa wannan install ɗin, sai ka taɓa shi. Kana taɓa install, za ka ga ya maka installing. In ya gama installing, kawai sai ka buɗe shi, sai ka buɗe. In ka buɗe shi, za ka ga ya buɗe ma kamar haka. Sai ka taɓa wannan go dot ɗin, zai buɗe, zai kawo ka wajen registration kamar haka. So wajen registration ɗin nan, kawai nan wajen sai ka saka username ɗinka, nan wajen ka zaɓi username ka saka. Za ka iya saka daidai yanda ba za ka manta ba. Sai wajen nan ka sa email ɗinka, nan wajen ka sa password wanda kake amfani da shi, nan sai ka ƙara maimaita password ɗin. Nan wajen referral code sai ka saka acidic 0034 kamar haka misali. Kamar haka a wajen referral code ɗin kamar gashi nan, za ka rubuta shi da capital letter acidic 0034. Kana sakawa, kawai sai ka taɓa wannan create account ɗin directly, sai ka taɓa wannan create account ɗin. Da zarar ka saka kamar haka, kamar yadda kuka na saka gashi nan, za ka rubuta acidic 0034, shine wajen referral code ɗin, shine referral code ɗin. Kana sakawa sai ka taɓa wannan create account ɗin. So da zarar ka taɓa create account, za ka ga ya buɗe maka, ya kawo ka waje kamar haka. Kamar yadda kuka ga wannan, za ka ga ya kawo ka, ya buɗe maka, ya kawo ka waje kamar haka. So da zarar ya buɗe maka, ya kawo ka waje kamar haka, yanda za ka dinga bi kullum kana shiga kana yin mining shine wajen nan da aka rubuta mine. Kawai sai ka taɓa mining. Kana taɓa wannan mining ɗin, directly zai buɗe, zai kawo ka waje kamar haka. So in ya kawo ka waje kamar haka, za ka ga ya kawo ka waje kamar haka, sai ka taɓa wajen baƙin nan inda aka rubuta alamar baƙin nan, kawai sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi, za ka ga nan wajen ya fara reading. Ya nuna maka cewar nan wajen za ka ga lambobin nan sun fara tafiya, za ka ga yana ƙaruwa. Nan kuma shine wajen da idan time ɗin ya cika za ka ƙara yi. So kullum abin da za ka dinga yi kenan. Kullum za ka dinga taɓa wajen mining ɗin nan. In ya kawo ka waje kamar haka, sai ka taɓa wannan dot wajen baƙin nan, sai ka taɓa shi directly. Kawai za ka ga ya nuna maka wannan "The mining process will start". Kawai za ka ga sai ka ɗan jira shi, sai ka ga ya buɗe, ya kawo kun kamar haka. Kun ga kamar har ya fara min mining. Kun gani ya fara 0.009 gashi nan wajen. Nan da nan za ka ga yana tafiya. Nan kuma time ɗin, idan ka ga time ɗin ya ƙare kenan, ya kai washe gari, ma'ana ya kai 24 hours, kawai shi kenan, sai ka ƙara yi. So wannan shine yadda ake bi ake yi mining. Kullum inda za ka dinga shiga, in ka taɓa mining ɗin nan, kawai sai ka taɓa wannan, directly za ka ga yana mining. Yanzu in gobe 24 hours yayi, za ka ga nan wajen yayi baƙi, sai ka taɓa. Nan kuma in ka taɓa nan wajen invite, za ka ɗauko referral link ɗinka ka tura wanda zai register link ɗinka. In ka yi referral, za ka ɗan samu, zai dinga gudu, coin naka zai dinga taruwa sosai. So amma ko baka yi referral ba, ka yi referral, idan ka tara abunka za ka cire ba tare da wani matsala ba. So wannan shine yanda tsarin shi wannan mining ɗin yake. A ɗauki mining ɗin nan da muhimmanci, in sha Allahu za a samu alkhairi matuƙa a cikinsa.